To wai a maimakon mu tafi gidan kai tsaye, me zai hana a yi wa Hauwa waya ta ba da lamba ta turo, in ya so sai ku yi magana, maimakon mu ce mun tafi gidan kai tsaye.
Wannan ma shawara ce.
Yawwa.
Ya zanya da raina, ya zanya da raina.
Bayar a kashe wannan.
A kashe?
Eh.
To mu dan ba da awa ɗaya.
Wacce awa ɗaya? Mu nufi gidansu kai. Miliyan 1 nake da ita a gidan nan dindi. Ka san ko ba shimfiɗa fuska ba har ta tabarma sai na gani. Ya kwana kawai mu tafi gidan.
To shikenan.
Shiga wancan gidan wancan. Ka ce wai ana wai mai gidan yana nan? Ka ji da kyau? Wai mai gidan yana nan? Abin da ka tambaya kenan. Maza.
To yanzu idan kuma ya fito fa?
A'a, in ya fito ba irin aikin wayar da nake yi ba.
Eh.
Sai a nemi cikin gidajen da nake gine gine ko dan irin 2 bedroom ɗin nan ne. Amma ka masa a ce masa wayar. Allah ko da in yayi ko zan sake ni.
Ga wayar nan zaka bashi za ka ƙwace mai mata? Naira miliyan 1 ba ƙaramin ɓanna za ta yi a gidan nan ba.
Ai ka san kuɗi shi isan ya muke neman su dan mu huci ta kai.
Gaskiya.
Ya? Ba nan?
To.
Ba shi naira 100. Akwai 100 wurin?
Eh, akwai 100.
Eh.
Maza sa aljihunka. Maza tafi wasa.
Ni ma din ina zuwa. Ni ma zan je wasa.
Ina za ka?
Ina zuwa.
To.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Lafiya kalau yarinya. Wallahi ba karki firgita. Ko ba haka ba. Ya kamata ki gane irin ƙaunar da nake miki baiwa Allah.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne. Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba.
Wallahi ni ma din ba haka nake ba. Kawai dai saboda irin ƙaunar da nake miki ne shi isan ya ce ga na kasa haƙuri. Amma don Allah don Annabi ina so ki tsaya a hankali ki fahimce ni.
Ba zan taɓa fahimtar ka ba saboda kai ma baka fahimci ubangijinka ba, kuma bari in gaya ma duk ran da ka sake zuwa ƙofar gidan nan wallahi sai na sanar da 'yan gidan rediyo duniya ga baki ɗaya sai ta san halin da kake ciki.
Kina ji ko? Wallahi baiwa Allah ni ma din ba fajiri ba ne. Ko ba haka ba. Amma yadda ƙaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba. Ke baiwa Allah a shirye nake da in ƙara miki wani abu akan abin da na aiko don dai ki kashe auren ki ni ki aure ni. Wannan shine maganar gaskiya.
Baka da kuɗin da zaka ruɗe ni da shi, inda kana da kuɗin da zaka ruɗe ni da shi da ba zan mayar ma da kuɗin ka ba. Dan haka ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Ban gane kin mai da kuɗi ba.
Kuɗin da ka turo a kawo min na kira Hawwa'u na ba da ta mayar ma.
Ita Hawwa'u? Eh?
Saboda baka da wani kuɗin da zaka ruɗe ni da shi.
Ita Hawwa'u kika ba da? To. Shikenan ba damuwa. Ba damuwa, nagode.
A'a. To,
In kai Sale, akwai matsala.
Ka bar mata kuɗin kuma?
Ina kuɗin wai kaji shashashas. Wai Hawwa'u ta kirawo ta ɗauki mai kuɗin ta bata.
Ta baiwa? Hawwa'u?
Wai ita ta san inda nake.
Miliyan 1?
Kwarai da gaske. Mu je gidan su Hawwa'u. Cha ta wai ai ta Hawwa'u ta san inda nake.
Wanne irin shashanci ki ɗauki miliyan 1 ki
ba takara bace. Kaga gidan a kulle.
Shine fa. Abin ya bani mamaki.
Kaga ga wani mutum can zaune akan benci. Allah tambayo min shi da Allah ina mutanen gidan su ko sun yi tafiya ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina gajiya? Ya gida? Ya hutawa?
Alhamdulillah. Ah, ina tambaya ne mutanen gidan nan.
Wannan gidan sawa kenan.
Yawwa, Hauwa.
Sun tashi.
Sun tashi?
Sun tashi.
Yaushe?
Jiya da yamma.
To ina suka koma?
Na Ibawa.
Da Allah, na iba wajen ina ko zaka kwatanta mun?
A'a, ban sani ba wallahi. Kawai dai abin da na sani, ta faɗa wa matata za ta dawo gobe, za ta ƙarasa kayanta da ta bari. Lafiya dai ko?
Ah, lafiya lau. Lafiya kalau. To na gode, na gode.
Kazamin shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi.
Sale, ya aka yi?
Ai sun tashi.
Sun tashi?
Wallahi wai sun tashi.
Kenan ta gudu da kuɗin?
Idan ma ta bata kenan.
A'a. Ta bata. Ai ba za ta yi mata ƙarya ba.
Alhaji, wallahi za su iya haɗa baki a ce Hauwa ta gudu domin su raba kuɗi.
Ba za su haɗa baki ba, Sale. Duk yadda aka yi Karima ta ba Hauwa kuɗin nan. Kani fa Hauwan nan gaba ɗayan ta dama ni ban yi da ita ba. Tana da garin, tana da ruwan marasa gaskiya.
Eh, gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai, ya gida?
Lafiya lau, sannu da zuwa.
Kin kusan wani abu? Na ji ƙarshen alheri.
To, ai gashi nan na gani a fuskarka.
Kin san Alhaji Sammani mai dala? Ya dai?
Dama ka san shi?
Ban san shi ba. Ya dai kira ni ne a waya kan zo ofis in same shi, yana so yi magana da ni.
A gaskiya ni ina tsoron manyan masu kuɗin nan. Kar su je su aikata ma wani mummunan abu.
Kar ki damu. Kin san ba kowa ba ne yake aikata mummunan abu. Kin ji ko? Ni kawai gani yake kamar wata dama ce ta zo.
Allah ya sa haka ne.
Amin.
Wato Badamasi, ina ta ƙoƙari neman hanyar da zan gabatar maka da irin abin da nake buƙata a gare ka, na kasa samo wata, ko in ce madaidaiciyar hanya da zan saƙa maka saƙona.
Kawai kai mun bayani.
Dama ce nake so in baka da za ka mallaki naira miliyan 5 naka na ƙashin kanka.
To, ina jin ka.
Wata rana ne ina tafiya akan mota. Na shawo wata kwana sai na ci karo da wata yarinya. Tun da nake ban taɓa yin karo da yarinyar da ta ɗauki hankali na kamar ta ba.
To, ta yaya na shigo cikin wannan magana ni kuma?
Alhamdulillah.
Naka bani da ƙanwa ko wata 'yar uwa da zan iya cewa zan baka.
Za ka iya taimakawa ba don komai ba. Tun daga ranar da na ga yarinyar nan, ina gaya maka ba a taɓa yin daidai da saƙon ɗaya ya wuce ba na tunaninta.
Yanzu ta yaya zan iya taimakawa wannan magana?
Alhamdulillah. Wannan yarinya da na ci karo da ita matarka ce.
Matata? Amma har ka iya tattaki ka kira ni ka ce in zo in same ka saboda ka tattauna irin wannan magana da ni akan matata?
Kamar yadda na gaya maka ne, dama ce ta zo gare ka, zan baka dama ka sake ta, ka zan baka miliyan 5. Ka sake ta saboda samun aure ta, sai kai amfani da kuɗin ka kai ma ka je ka auro ta kwanta maka.
Kana tunanin cewa kuɗi za su iya sawa ka siyi soyayyar matata?
Miliyan 5 fa na ce. Ba ma sai idan baka san menene miliyan 5 ba, ina tabbatar maka da cewar naira miliyan 5 idan ka shiga kasuwar 'yan mata da ita, ba ma a maganar kasuwar zawara, in ka shiga da kasuwar 'yan mata da naira miliyan 5 wallahi sai ka darje.
Alhamdulillah, tunda in har na shiga kasuwar mata zan iya darjewa, ya kamata kai ma ka shiga kasuwar mata ka ɗau miliyan 5 ɗin ka darje abin da kake so.
Ai abin da nake yi kenan. Ba banza zan taya ka.
Ai soyayya ta fi wannan kuɗin da kake magana akai. Ya kamata ka san wannan.
Ka san miliyan 5 kuwa? Kar ka yi wa kanka ganganci, dama ce wallahi nake baka. Kar ka yi wa kanka wannan sawarwarin Allah ba da masu.
Ko?
Yes.
To, soyayya da ke tsakanina da matata ba kai saka tsinka ta ba, balle haka mallake ta. Ka ji ko?
Soyayya?
Kar ka sake mu wannan magana.
Soyayya?
Nan gaba ko a hanya ka gani ka Ka tare ni ka sake gaya min wannan magana. Wallahi in ranka ya dubu sai ya ɓaci.
Soyayya.
Wannan ya zama karo na ƙarshe.
Yanzu kai kana quantifying, kana auna soyayya da naira miliyan 5?
To a rashin soyayya ne sa yanzu baka da kwanciyar hankali. Da yanzu matar da kake da ita a cikin gida tana nuna ma soyayyar, zaka fito kana neman wata?
A'a.
Inda za a tabbatar ma da cewa soyayya ta fi kuɗin kenan.
Ai ba a'a.
Ga kuɗin amma ba kwanciyar hankali.
Kaga, to ji, zan ƙara maka miliyan 5 ya zama miliyan 10. Badamasi! Inna lillahi. Wai yanzu samarin nan ne yanzu dama haka suke bautawa soyayya ne? To, miliyan 5.
Ai al'amarin mutumin nan ya bani mamaki. Na ɗauke shi mutumin kirki, ashe mutumin banza ne. Wai fa kira na yayi saboda ke, ba dan wani aiki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina ya gani?
A wannan hanya ya je yana son ki. Shine ya tsaye bari dai ya bincika ya gani a ina kike. Ya gano inda kike. Ya gano kina da auren kuma ga mijinki. To shine ya neme ni in je saboda wai ya siye ki miliyan 5 a gurina.
To yana tunanin cewa ko ka sake ni, ni zan iya auren sa?
To ni zan sake ki ne? Akwai wani abu da za a nuna min na duniya da zai sa in sake ki? Ai kin fi min wani kuɗi. Sannan kuma na fa san cewa Allah ne yake azurtawa. Ko da an ɗauki kuɗin an bani, idan Allah bai kaddara zan yi arziki, wallahi ba zama kuɗin zai ba.
Gaskiya ne, na ji daɗi da wannan halaccin da ka nuna mani. Da ka yadda ka sake ni, da rayuwata za ta kasance cikin ƙunci da ɓacin rai. Ba zan iya rayuwa da wani mutum ba face kai. Na gwammace in rayu da kai cikin talauci da in je in rayu da wani mutum don kuɗinsa.
Ki kwanta da hankalinki ma, babu wata dukiya da za a ɗauka a bani da za ta sa in sake ki. Kin ji ko?